Za'amu, saboda waɗanda sun ka ta yaƙi tare da kai suna riya cewa ni fa ban da komi, ban da sakamako na komi, da haka ni yanzu ba wai a bani wata ganima ba, lada ta fa. Ƙala, sai annabi cewa ajruka, ladarka ita ma tana nan a wajen Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana Allah zai baka wannan ladar. Wannan ya nuna irin matsayi na shi, bai ce wajen yaƙin ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba ganima da shi, sannan kuma yadda waɗanda sun ka wajen yaƙin suka samu lada, shi ma za a ba shi mi, za a ba shi lada. Ya halarci hisaru Dimashq wa fathiha. Daidai wannan lokacin Abu Ubaida ibn al-Jarrah shi ya ba shi jagoranci. Fa huwa awwalu man amila, shine farkon da ya fara yin aiki niyabatu Dimashq min hadhihi al-umma, a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi an mutum na farko da an ka fara turawa Dimashq don ya jagoranci wannan garin, don ya riƙe wannan garin. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Wa huwa al-ahadul ashara, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen nan guda 10 al-mubashshirina bil janna, waɗanda an kai bashara da aljanna. Wa an Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya lisa wasu mutane guda 10. Faƙala, Annabi ya ce Abubakar fil janna, Abubakar yana cikin aljanna. Wa Umarun fil janna, Umar ɗan aljanna ne. Wa Uthman fil janna, Uthman ɗan aljanna ne. Wa Aliyun fil janna, Aliyu ɗan aljanna ne. Wa Talha fil janna, Talha shi ma ɗan aljanna ne. Wa Zubair fil janna, Zubair shi ma ɗan aljanna ne. Wa Sa'adun fil janna, Sa'adu shi ma ɗan aljanna ne. Wa Abdurrahman fil janna, ya ce shi ma Abdurrahman ɗan aljanna ne. Faƙila lahu, sai aka ce ma Sa'id, mani tasi'i, to wane ne na tara? Ƙala, sai ce ana, ni an na tara. Wa an na 10 shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lisafa su 10 cewa duk 'yan aljanna ne. Kaga wannan yana tabbata mana irin matsayi na Sa'id bin Zaid. Hadithi ya tabbata daga Abdurrahman bin Auf yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubair fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Sa'id wa Sa'd bin Abi Waqas fil janna, wa Sa'id bin Zaid fil janna, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. A waccan ruwayar cewa da ya lisaho na tara sai ya shiru, sai aka ce mai mani tasi'i, wa an na tara? Ƙala, sai ce ana, ni an na tara. Wa an na 10? Abu Ubaida. Wannan ruwaya ta Abdurrahman bin Auf shi kuma sai ya zo da su gaba ɗaya cewa Sa'idu bin Zaidin fil janna wa Abu Ubaida bin al-Jarrah fil janna. Wannan yana ƙara tabbatar mana irin matsayi da daraja ta Sa'idu bin Zaidin. Ba ƙaramin ni'ima ba ce, ba ƙaramar falala ba ce Allah ya tabbatar ma ko manzo Allah ya tabbatar ma tun a nan duniya aljanna kai. Kana waliduhu, ya kasance mahaifin shi Zaid bin Amr bin Nufail mimman farra ila Allah, yana cikin daga cikin waɗanda sun kayo gudu suka bar bautar gumaka suka koma ma Allah Maɗaukakin sarki qabla al-bi'thati al-muhammadiyya. Baban shi ma kakin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi, baban shi baya bautar gumaka. Wasaha fi ardi Sham, ya yi tahiya ya ce ƙasar Sham don nemo wani addini ne a addini na ƙwarai, addinin da ya kamata a ce mutum ya bi ya bi shi. Fara'an nasara wal yahud, sai ya cimma Yahuda da Kiristoci. Daidai wannan lokacin sai ya kyamaci addininsu saboda ba akan tafarki na ƙwarai suke ba. Wa qala, ya ce Allahumma inni ala dini Ibrahim alaihi salam, Ya Allah, ina akan addinin Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Ya Allah, walakin lam yadhfar bi shari'ati Ibrahim alaihi salatu wassalam kama yanbaghi. Sai dai shari'ar Annabi Ibrahim bata samu bayyanuwa ba, bata samu rinjaye ba kamar yadda ya gabata. Wala ara, ni banga man yuqifahu alaiha, wanda ya tsaya akan wannan addini na Annabi Ibrahim ba, wanda yana daga cikin waɗanda suke manya-manya, ban ga wani ba. Faqad shahida lahu annabi sallallahu alaihi wasallam bi annahu yub'athu ummatan wahda. Annabi ya ce shi baban shi, cewa da Zaid bin Amr, baban Sa'idu kenan, annabi ya ce za a tayar da shi ranar alkiyama matsayin al'umma shi kaɗai, dan daidai wannan lokacin shi ɗaya ƙaurace, ya bar bautar gumaka, ya zamanto yana bauta ma Allah Maɗaukakin sarki akan addinin Annabi Ibrahim, shine musulunci. Wa huwa ibn ammi al-imam Umar bin al-Khattab, kuma ɗan ƙanan baban Umar ɗan Khattab ne. Ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai rayu ba lokacin da aka yi kwami annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwar shi bata kai wannan lokacin ba. Kenan Sa'idu bin Zaidin gadon addini yayi, don ya samu abin daga wa baban shi. Asma binti Abi Bakr take cewa laqad ra'aytu Zaid bin Amr bin Nufail, haƙiƙa na ga Zaid dan Amr dan Nufail, baban Sa'id da muke magana akan shi, qa'iman, yana tsaye, ya jingina ban shiga Ka'aba, yana cewa ya ma'shara Quraishin, ya ku taron Quraishawa, wallahi ma fikum ahadun ala dini Ibrahim ghairi, wallahi bayana babu wani mutum ɗaya daga cikin ku wanda akan addinin Annabi Ibrahim, babu shi. Yake cewa ya qulu lirrajuli idza arada an yaqtula ibnatahu, yana cewa idan ya ga mutum na niyyar kashe ɗa ne, sai ce ba tir, bari, kada ka kashe ta, sai ya kama ya hana mutum kashe ɗan shi. Wanda in ban manta ba, a lokacin jahiliya, cewa duk lokacin da aka yi mutum bushara da mi da ɗiya mace, dhalla wajhu muswaddan wa huwa kadhim, sai huska ta yi baƙi ƙirin, waya za a ce an hau mai mi ɗiya mace, ƙarshe sai ya yi mi, sai ya kashe ta. Haka yake cewa ma yana aibanta Ƙuraishawa, yana cewa ashatu khalaqaha Allah, akuya fa Allah shi ya halicce ta, Allah shi ya sabkar da abin da take ci daga sama, Allah shi yake ɓuɓɓugar da tsiro ta ci, sannan ku yanke ta ku ambaci sunan wani Allah wanda ba Allah ba. Wa amma waladuhu Sa'id, ɗansa Sa'id wanda muke magana, Sa'id bin Zaid, faqad nala min al'azab, haƙiƙa ya ɗanɗani azaba, nasiban bi sababi islamihi, haƙiƙa akwai kaso na azaba da ya ɗanɗana sanadiyar ya karɓi mi musulunci. Qais bin Abi Hazim yake cewa qala Sa'id bin Zaid, Sa'id bin Zaid yake cewa laqad ra'aytuni, haƙiƙa na ga kaina, ya ce wa inna Umar bin al-Khattab, lalle Umar dan Khattab, la muthiqi ala al-islam qabla an yaslam, cewa Umar dan Khattab ya aminta da ni akan ɗabi'o'in da aka gare ni na musulunci gabanin ma ya musulunta. Da haka ya kasance gare ni ina da hannu mai tsawo, ma'ana na ba da ta gudunmuwa game da taimaka ma wannan addinin na musulunci. Radiyallahu anhu wa arda, Allah ya ƙara yadda da Sa'id bin Zaid. Sa'id bin Zaid qad laqad abla Sa'id bin Zaid, haƙiƙa Sa'id bin Zaid ya haɗu da jarrabawa, bala'an hasanan, amma jarrabawa mai kyau, dan babu jarrabawa da ta kai jarrabawa ta mi ta addini. Idan aka yi ma jarrabawa ta addini kai haƙuri, to babu jarrabawa da ta kai wannan. Wajahada fi sabilillahi ta'ala, yayi jihadi a wajen ɗaukaka kalmar Allah, jihadul abrar, irin jihadi na waɗanda suke masu ɗa'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Yayi jihadi sosai. Yawmu Ajnadayin kana qa'idal fursan, Ya kasance shine shugabanni jagora na waɗanda suke mahaya dawaki, waɗanda suke mayaka. Wa kana min ashaddin nas, ya kasance daga cikin mutane ya yi kowa tsanani da ƙarhi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Wa huwa allazi ashara ala Khalid bin Walid, shine yayi ishara zuwa ga Khalid dan Walid yadda ya kamata a ce an yi wannan yaƙin. Lamma ramar Rum, lokacin da Rumawa suka halbo kibiya don su kashe musulmi, fasaha Sa'id bin Zaidin, Sa'id bin Zaidin shi ya ɗaga muryar shi ya kira Khalid yana ce mishi: alama nastahdifu li ha'ula'i al'alaj, ba za mu samu wani hayi ba, wani tudu ba mu ɓoye daga waɗancan. Fa aqbala Khalid ala khailil muslimin, nan take Khalid ya juyo akan dawakai mahaya dabbobi mayaka da cikin musulmi, yake ce musu: ihmalu rahimakumullah ala ismillah. Wa hamala Khalid ala Rum wa hamala almuslimuna ma'ahu bi ajma'ihim. Daidai wannan lokacin Khalid yayi kuwa ɗaura ɗamara ta yaƙi. Daidai wannan lokacin musulmin da a tare da Khalid, sahabban da a tare da shi, kowa ya ɗaura ɗamara, suka yi haƙuri, suka zara damtse, aka tarwatsa Rumawa. Haka Khalid Zaid Sa'id bin Zaid ya yi jihadi lokacin da aka yi yaƙin Yarmouk. Habib bin Salama yake cewa: ittararna yawma Yarmouk ila Sa'id bin Zaid, mun buƙaci Sa'id bin Zaid lokacin da aka yi yaƙin Yarmouk. Yake cewa: Sa'idu yawma idhin ma Sa'idu yawma idhin illa mithlul asad. Yace wallahi Sa'id wannan ranar babu wani misali da zaka misalta shi da shi illa kamar ka ce misalin zaki. Kenan zarumi ne wanda yake baya da mi, baya da tsoro. Lamma nazara ila Rum, lokacin da ya dubi Rumawa ya kalle su, wa khafaha, tsoronsu ya shiga a cikin zuciyar shi, iqtahim ila al-ardi, kawai sai ya faɗi daga ƙasa, wajatha ala rukbati, ya gurhana saman guwayon shi, hatta da nau minhu wa thawa fi wujuhihim mithl al-layth, fata'ana bi harbatihi awwal rajulin min al-qawm faqatalahu. Dare wannan lokacin yayi dubara ta yaƙi, ya ɗibi wani abu na ƙasa ya watsa ga wani daga cikin waɗannan mutanen na Rumawa, daidai wannan lokacin ya kashe shi. Wa ukhidha wallahi yuqatilu rajulan qitala ar-rajul shuja' al-ba's. Haƙiƙa daidai wannan lokacin Sa'id bin Zaidin ya yi yaƙi yaƙi na mazaje waɗanda suke zarumai, waɗanda babu tsoro tattare da su. Wannan sahabin sahabi ne mai girma da daraja da ɗaukaka a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda matsayin shi a wajen Allah ya yi addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan addu'ar. Yana roƙawa Allah yana amsawa. Hisham bin Urwa yake cewa daga baban shi cewa Urwa bintu Uwaisin ta yi iddi'a'i cewa anna Sa'id ibn Zaid akhadha shay'an min ardiha, cewa Sa'id ibn Zaid ya kwaci wani abu na gonarta, cewa ya ɗibi wani abu daga cikin gonarta. Da haka sai ta yi jayayya da shi da husuma da shi, aka ta inda Marwan. Faƙala Sa'id, Sa'id yake cewa: ana ma kuntu akhudhan min ardiha shay'an, ya ce ni ban kasance na ɗibi wani abu daga gonarta ba, ma'ana bai yiwuwa gare ni a ce na ɗibi wani abu a cikin gonarta, ba'da allazi sami'tu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bayan abin da ni jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sami'tuhu yaqulu, ya ce na waje Annabi yana cewa: man akhadha shay'an min al-ardi, Duk wanda ya ɗibi wani abu na gonan mutum ko hilin mutum, zulman, ta hanyar zalunci, tuwwiqahu, za a naɗake mai shi, ila sab'i ardin, har zuwa ƙasa ta bakwai. Cewa duk abin da mutum ya ɗiba gwargwadon ta kaɗai ne, to za a naɗake mai shi har zuwa ƙasa ta bakwai, a ɗora mai shi ranar tashin alƙiyama. Kenan da an gane shi an ga alama mai cin iyaka ko kuma mai cin hilayen mutane. Yake cewa ni da ni ji wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma har zance ya ɗibi wani abu na gonarta. Qala Marwan, Marwan yake cewa la as'aluka bayyinatan ba'da hadha, babu wata shaida da zan cewa kawo bayan wannan. Wannan hadisin da ya kawo na Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida ce akan cewa baka ɗibi komai na gonarta. Faƙala Sa'id, sai Sa'id yake cewa Allahumma, ya Allah, in kanat kadhiba, in dai wannan matar ƙarya ce ta yi min, ta kawo ni don a ci mutunci na, fa'a'mi basaraha, ya Allah ka makantar da idanunta, mana Allah ka sa ta zamanto makauniya. Sannan Allah wa qatulha fi ardiha, ya Allah ka kashe ta a cikin gonarta. Ya addu'a nawa? Biyu. Ya Allah ka makantar da ita, kuma Allah ka kashe ta a cikin mi? A cikin gonarta. Wannan waliyin Allah ne, Sa'idu bin Zaid. Mai ruwa yake cewa fama matat, wannan matar bata mutu ba, hatta amiyat, sai da tambakanci. Wa baina hiya tamshi, wata rana tana tahiya, fi ardiha, a cikin gonarta, idh waqa'at fi hufra, sai ta fada cikin wani rami, famatat, sai ta yi mi? Ta mutu. Allah ya amsa ko bai amsa ba? Allah ya amsa. Haka kamar yadda Uthman shi ma waɗanda suka kashe shi ya roƙi Allah, kuma take Allah ya mi? Allah ya amsa. Ce malla ya ce ka tsaya ka dubi yadda wannan matar yanzu take son ta kawo wani abu wanda babu shi don zubar da mi? Ƙimar wannan bawan Allah daga cikin bayan Allah, sahabin Annabi daga cikin sahabban Annabi, kuma manya-manya wanda Annabi ya tabbatar musu da mi? Da aljanna. Ta so ta zuba mai da mutunci, ta ƙulla mai makirci, walakin Allah khairul makirina, sai dai Allah shine mafificin masu mayar da makirci. Duk lokacin da kace ka yi hito na hito da mutumin kirki, ka yi mai izgili, sai Allah ya mami ya mai ba izgili. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida wa sawfa yakunu aljaza. Kuma sakamako zai kasance a ƙarshe, kuma Allah zai musu mi? Allah zai musu sakamako, don ta ce mi? Ta ci mutuncin shi. Wa qad khaba man iftara, shi kuma duk wanda ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ma Allah, to wannan ya taɓi kuma ya hasara. Wa mimma yata'azza bihi al-abriya ilmuhum bi anna rasulihim sallallahu alaihi wa sallam lam yaslam. Su magabata masu a'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki suna da ilimi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa shi Annabi dai ba a samu wata hisga ta shedan ta ja shi ba. Da haka duk lokacin da wata hisga ta shedan kuma ta sami wani daga cikin bayan Allah, sai Allah ya ce fasta'iz billah, to nemi Allah tsari. Wannan shedani na mutum ne ko shedani na mi? Na aljani. Fa fi ghazwati Hunain, a yaƙin Hunain, fa qalu an qismati sallallahu alaihi wasallam, abin da shedannu suke cewa waɗanda suke munafikai, wa abin da yake so nan ya tabbata mana cewa dan ta kai ƙarar Sa'id bin Zaid ta mai ƙazahi, tana nufin cewa azzalumi ne, To Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an haɗan mai wannan cewa lokacin da aka yi yaƙin Hunain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wasu daga cikin mutane, bai ba wasu ba. Sai suka koma gehe suna tattaunawa, sun ga ce wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha, wallahi wannan kason bai adalci a ciki ba, kuma ba a yi wannan kason don neman yardar Allah ba, ba don Allah an ka yi shi ba. Aka zo aka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce to wa zai yi adalci in dai Allah da manzon Allah ba su yi ba, ba su yi adalci ba, to yanzu wa zai adalci? Kaga babu wanda zai yi adalci in dai Allah da manzon Allah ba su yi ba, ba su yi adalci ba. Da haka wannan magana da ta faɗa min cewa kenan ba gare ni faro ba, balle gare ni mi, bare ni gare ni karo. Da haka ya roƙi Allah kuma Allah ya amsa, Allah ya nuna mata sakamako tun a nan mi, a nan duniya. Wato wafiya Sa'id radiyallahu anhu, wannan sahabin Sa'id bin Zaidin, Allah ya karɓi rayuwar shi sanata 51, shekara ta 51 da hijira, Allah ya karɓi rayuwar shi. Wadufina bil Madinati, an turbuɗe shi a garin Madina. Wa mata bil Aqiq, wani wuri da aka ce ma Aqiq, na Allah ya karɓi rayuwar shi. Sannan Sa'ad bin Abi Waqas, sahabin da ya gabace shi kenan, shi yayi mai wanka. Wa nazala Sa'ad wa Ibn Umar fi qabrihi, Sa'ad bin Abi Waqas har yanzu da Abdullahi dan Umar su suka sanya shi a cikin mi, a cikin kabari. Ba ƙaramin matsayi ba ne fa a ce yanzu ka bar duniya, wanda ya kowa daraja a garinku, ya kowa za mutunan kirki, a ce shi ya mami, shi ya ma wanka, ba ƙaramar daraja ba ce. Sannan ba ƙaramar daraja ba ce a ce wanda ya kowa daraja da ɗaukaka a gari shi ya saka a cikin mi, a cikin kabari. To shi waɗannan sahabban, Sa'ad bin Abi Waqas shi ya mai wanka, Sa'ad bin Abi Waqas da Abdullahi da Umar su suka sanya shi a cikin kabari. Wa kana yawmun mata, ya kasance radda ya bar duniya yana Ibnu bid'in wa sab'ina sana, ɗan shekara 70 da wani abu. Bid'un shine daga 3 zuwa 9, ko dai 73 ko 75 ko 77 ko 79. Ya ɗan shekara 70 da wani abu ya bar mi, ya bar duniya. An Yahya ibn Sa'id qala, Yahya ibn Sa'id yake cewa akhbarani Nafi', Nafi' ya bani labari, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, annahu istasrakha ala Sa'id bin Zaid yawm al-jum'a, cewa Sa'id bin Zaid an karɓi rayuwar shi ranar Juma'a, cewa an yi faɗi cewa yanzu an ɗaga murya cewa ya bar duniya ranar Juma'a, ba da martafa an-nahar, bayan yini ya bullo kenan, bayan rana ta hito ranar Juma'a Allah ya karɓi rayuwar Sa'id bin Zaid. Fata Ibn Umar bil Aqiq, Abdullah dan Umar ya te can Aqiq inda Allah ya karɓi rayuwar shi. Wata rakal Juma'a, ya bar Juma'a. Bibi irin matsayin mi Juma'a, amma Abdullahi dan Umar ya batta yatte don tattalin gawar mi Sa'id bin Zaid. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ga wannan sahabin. Qultu, malla ya ce ni cewa hadhihi karamatun ukhra, wannan kuma wani matsayi ne na daban. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana dan ina ne, dan aljanna ne, sannan kuma mutumin kirki ne, yana daga cikin waɗanda da ya roƙi Allah, Allah zai mi, Allah zai amsa. Kenan Annabi ya tabbata mai aljanna, kuma ba mu san irin abubuwan da ya roƙi Allah ba waɗanda Allah ya mi, Allah ya amsa mishi. To yanzu wannan wata kuma karama da Allah ya sake mai ta daban, shi ne fa na Abdullahi bin Amr qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi, ya mutu yawmal juma'a, da zai mutu ranar Juma'a, aw lailatal juma'a, ko daren Juma'a. Babu wani mutum da zai rasuwa ran Juma'a ko daren mi, Juma'a kenan, ka rasu Alhamis, daren Juma'a, ko kuma mutum ya rasu ranar mi? Ranar Juma'a. Annabi ya ce illa waqahu Allahu fitnatal qabr, face Allah ya ba shi kariya, Allah ya tsare shi daga fitinar kabari. Cewa duk tambayoyin da ake yin mutum a cikin kabari, to kai zaka sha. Allah zai baka mi? Allah zai baka kariya, ko kuma a'a, Allah zai tabbatar da kai. Ana ce ma man rabbuka, zaka bayar da amsa. Duk wata jarabawa da ake haɗuwa da ita a cikin kabari, Allah zai baka mi? Allah zai baka kariya. Kaga wannan ba ƙaramin mi ba ne, ba ƙaramar falala bace. Gashi ya mutu ranar mi? Ranar Juma'a. Gashi Annabi ya tabbatar da nan mi ne? Da aljanna ne. Gashi yana daga cikin waɗanda da ya roƙi Allah, Allah zai mi? Allah zai amsa. Wannan ba ƙaramar falala bace. Wannan shine takaitaccen tarihin wannan sahabin, Sa'idu bin wa suna ne? Sa'id bin Zaid. Sa'id bin Zaidin ya rasu ranar mi? Ranar Juma'a, shekara ta 51 da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa man daidai wannan lokacin yana da shekaru 70 da wani abu, kuma an turbuɗe shi a Madina. Da fata Allah ya ƙara mishi daraja da ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara yarda da dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Wanda in Allah ya so, karatunmu na gaba za mu tashi asadullahi wa asadu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, zakin Allah, zakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabin shi zakin Allah ne, zakin manzon Allah ne. Sai in kana nan sannan a faɗa masu ne insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.